Suna ina ɗan yawan muhawara akan aƙida. To ni duk aƙidar da kake, fata na jan kunne na a gare ka, kar ka mance da salatin annabi. Ka riƙe annabi, kar wani aƙida ta rinjaye ka, wannan aƙidar ka so ta fiye da son annabi, ka shiga halaka.
A kallon da muke muna jira mu ga hannunku mai albarka kun ɗauka kun san kama mana shi a wajen subscribing, kanan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode, ku tura zuwa gaba, hakan yana sa mu nishaɗi. Mun gode da kulawa, ɗan Bari Bari TV naku ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon da sauraron mu, da fata na cikin koshin lafiya. A yau da ni ne na kuɗin Bari Bari TV insha Allah, kamar yadda muke tattauna da ainihin shababu darasin matasa, menene ci gaban rayuwa da sauransu. Insha Allah yau ma muna ɗaya daga cikin matasa wanda duniya ta sani da wanda kuma suke gwagwarmaya akan mutane su ga mutane sun fahimci wani abu insha Allah. A kai ma masu kallon mu da sauraron mu sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shin da muke tare?
Da Hamza, a kowa sani a TikTok. Gaskiya.
To masha Allah, menene manufar Hamza a cikin TikTok? Mutane wasu su zugo a ɓangaren soyayya don su ga yadda ake live a shigo wurin mata, ko kuma wani ya shigo ya yi posting din raye-rayen shi don ya samu followers, wani kuma ya zo ya shiga ya yi kallo kawai ba tare da ya yi posting din wani bidiyo ba, wani kuma zai zo ne kawai don ya samu lambar 'yan mata da sauransu. Menene manufar ka kai a cikin TikTok?
To masha Allah. Yanzu dai ina maka barka da zuwa. Wannan shine ɗan jarida a na Libya wanda ake kira da Bari Bari TV. Allah ya albarkaci rayuwarmu. Allah ya sa abin da muke yi muna yi ne don mu amfani juna. To na farko tambayar shi akan meye manufata a TikTok. To manufata dai TikTok kamar duniya ce. To inda ka taka kafa in dan alkhairi, alkhairi za ka gani. In shari ka ce za ka yaɗawa, to shari za ka gani. To na shiga TikTok ne a kan akwai zumunci, saboda yanzu ga yanan ban san shi ba a TikTok ya sani da duka 'yan uwa musulmi wanda muke alaƙa da su a TikTok muka san juna.
To masha Allah.
Kenan kaga wannan ai arziki ne.
Arziki ne babba.
To
To masha Allah. Wace hanya ka ɗauka a TikTok kai a cikin wannan hanyoyin da muka zana?
Na ɗaya na ɗauki hanya wadda jan kunne ga 'yan uwana matasa. Kar a ga mutane suna ina ɗan yawan muhawara akan aƙida. To ni duk aƙidar da kake, fata na jan kunne na a gare ka, kar ka mance da salatin annabi. Ka riƙe annabi, kar wani aƙida ta rinjaye ka, wannan aƙidar ka so ta fiye da son annabi, ka shiga halaka. To ka riƙe annabi. Kawai shine ni shiga na TikTok.
To masha Allah. Hamza, ana ganin Hamza ko a ɗauki hoton shi a ɗora, ko kuma shi ya ɗauki hoton wata ya ɗora akan ana rigingimu ko kuma ana zage-zage. Wasu akwai wata kalma da akwai wata yafiya wanda kai wanda mutane da yawa suke ganin a'a wannan wata Hausa ce wanda ka ɗunkule wuri guda. Akwai lokacin da kake cewa ta je ka yafe mata don uwarta, shi ma wancan ya je ka yafe mata don uwarta. To wasu suke ganin a'a zagi ne kai, wasu kuma suke ganin a'a ba zagi ba ne. Menene gaskiyar lamarin?
To masha Allah, wallahi na ta ganin ƙalubale ya danganci da wannan kalmar da na faɗa wadda nace shi na yafe miki dan uwarki. To wannan kowa san yanayin kalmar mu yaran mu ba ɗaya ba ne da ɗan Najeriya ba. Ko ba haka ba? Tun yanzu in za ka ce uwa, kaga je na yafe miki dan uwarki. Wannan abu ni wallahi na yi shi ne bisa dan Allah na yafe mata kin. Amma to inda na dan samu kubutan harshe sai na ce dan uwarta. Wani zai ɗauke shi a matsayin zagi. Sai na gani dalili na na faɗar haka, mahaifiyarta ta ɗauke ta cikin wata 9. Ta yi naƙuda, ta sha wahala. Sai ta zo ba ta kalli wannan abun da mahaifiyarta ta yi fa. Ɗauniyarta. Ni ma mahaifiyata ta yi ɗauniya a kaina. Sai ta zo ta kalli mahaifiyata ta zage ta. Sai na ce to ta je na yafe mata dan uwarta, ni na kalli wannan ɗauniyar daraja ta uwa. To amma yadda aka samu erar da na ce ta je dan uwarta, ya tabbas wannan yana nufin kamar zagi ne, amma ban yi shi dan zagi ba.
To masha Allah, kamar wanda suke ganin zagi ne, me zaka ce musu? Wajen haƙuri zaka ba su?
A to da farko dai duk wanda nake ganin na ɓata mare, da Allah da Annabi ina neman afuwan kowa, mu zauna lafiya. In ka ce ga abin da kake ka yarda da shi, ka riƙe shi, mu fatan mu mu zauna lafiya.
Hamza yana shigowa live domin a tattauna akan ɓangaren ɗarika da kuma izala. Wasu suke ganin Hamza yana so ya tada fitina. Me manufar ka kai, me kake so a gane a tsakanin 'yan izala da 'yan ɗarika? Menene kuke so mutane su gane wanda kullum sai kun yi magana akan abu guda?
Masha Allah, abin da nake so TikTok kowa yana gani, za ka kafa hoton malami ka ce mishi kafiri, kuma kai ka san malamin ya fi ka, ba kai ba ya fi ka fa. To idan ka ce mishi kafiri, tabbas in na ce maka kai wannan abun da naka tugu maka da shi, in na san akwai laifi, to tunkara ka zai in ce ga laifinka, kawo hujjarka. To in ka ce kana da hujja, zan hau da live. Kai da kake tuhuma ɗan ɗariƙa da kafirci, zo kawo kafirci. In yana da hanyar da zai korewa ya kore. In ilimin shi bai kai wurin ba, wala alhamdulillah, dama ilimi kogi ne, kowane da irin da Allah yake zuba masa. Shine ya fahimta ta. Amma dun ka ce kana ta kafirta mutane ko kana zagi, wannan ra'ayinka ne, kuma zagi ra'ayi ne.
Akwai wani bayan Allah wanda yake cewa shi dan izala ne, na dan manta sunan Faffa ko wa sunan nashi, wanda ya ɗora hoton Muhammad yake magana a kai, wasu ke ganin a zagin ka ne yake ko kuma da kai yake, wanda ya wancan satin ya kawo maka ziyara, wanda kuka gaisa da shi, kuka ɗan yi bidiyo kuma ya tafiye shi.
Na'am, na fahimce shi wa Allah na to.
Yawa. To kamar irin abubuwan da suke faruwa a cikin social media kuma da abubuwan da suke faruwa a zahiri, idan mutum da mutum sun gamu, wani irin da kuka haɗu da shi, kamar wace irin fahimta kuka yi ma junanku?
To masha Allah. Da farko idan ka ga mutum ya kafe hotonka saboda bidiyon shi, shi ɗan uwa Muhammad kamar ya bi shi ne cikin habaici. To duk habaicin da za ka yi akan mutum, in dai bai kama sunanka ba, to ko da kai mafaɗaci ne gaban zane, sai ka jira in yana yi da kai sai ya kama sunanka. Amma to jan kunne na ga yan uwa, kar ka ga mutum yana magana a social media, to gaskiya mafi akasari a zuciyar shi abin da yake faɗa ba haka ba ne.
Tun daga kakannin kakanninmu zan mu ce, ko kuma abin da ya kama daga nan shekara 30 zuwa 35, 'yan ɗarika da 'yan izala suna yin maganganu ko kuma ba sa jituwa a cikin addini, amma kuma suna ma'amala ta makotaka da ta cinikayya da wasu ma zan ce kusan auratayya. Shin yaushe ne kake ganin za a samu maslaha akan a daina wannan abin? Saboda abu ne wanda iyaye sun yi, kakanni sun yi, iyaye sun yi, kuma matasa mu ma yanzu mun zo mun fara. Wani irin jan kunne zai kai saboda a samu ainihin fahimta, saboda a tsaye da wannan abin saboda 'yan baya?
To gaskiya fi sabilillahi wannan babban magana ce. Domin halakar da ka kira ana yin ta ne, amma idan za a duba zuciyan ɓangare biyu, wataƙila ba dan Allah ba. Kuma wannan abun in kaga karewar shi to sai ranar kiyama tsakanin izala da ɗariƙa. Ina da dalili na faɗa haka. Saboda magabata baya malummu mutum kafin shekara 40 ake addini. Kaga babu hayaniya, duk wanda ya taso nan dukkan mu mun taso. Ni ban ma san izala ba, kai baka san izala ba, ni ban san ɗariƙa ba, ni dai addini na sani. Ko ba haka ba? To amma bai sani wani zamani ya shigo wanda zai kalli wani ɗan uwansa musulmi ce mishi kafiri. To ka ce min kafiri, gobe ka gani ina alaƙa da ni, ka ɗauke ni ba musulmi ba kenan. Musulmi kake kyakkyawar alaƙa da shi. Kuma manzo Allah ya ce ko mutanen ga da kahirai wanda ba musulmi ba, mu yi kyakkyawar alaƙa da su.
To masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, ka tsira ne? Okay. Masu kallon mu da sauraron mu, muna da kowa fata da kai insha Allah. Mun tattauna da Hamza, ya gaya mana ainihin manufofinsa. Insha Allah kuma sati mai zuwa a nan Libya, in akwai wani ɗan izala wanda shi ma yake ganin yana da wani mu abin da muke so a samu daidaito, shin ina ne aka samu matsala tsakanin ainihin 'yan izala da kuma 'yan ɗarika? Saboda idan watan azumi ya zo tare muke, komi tare suke yi. Idan lokacin kiran sallah ya, salloli biyar ake yi, haka wajen aure sunnonin duka iri guda ne. To ina ne aka samu matsalar? Inda aka samu matsalar babban abu ne wanda ya fi azumumukan da muke da salloli biyar da muke da kuma sunnonin da muka riƙe, ko kuma abin bai taka karya karya ba ake cece ku ce. Insha Allah wani dan izala wanda yake ji da kansa da kuma dan ɗarikan matashi wanda yake ji da kansa, insha Allah kai mana comment, zan mu tura maka namba insha Allah. In dai kana nan cikin Libya, insha Allah zan mu tattauna a samo masalaha akan wannan abin saboda yan baya insha Allah.
Na'am, ina son ɗan jan kunne kuma ga 'yan uwana matasa. A TikTok akwai wata ɓaraka wadda matasan mu suke. Zan jefa wannan magana ne akan masu halaka da mata. Wanda ɗa namiji ka fito nema kana halaka da mata, to yana ɗaya daga cikin abubuwan da yana rage maka kuzari. Sai ka ga kowane lokaci za ka kasance ma cikin najasa. Saboda ka mai da rayuwarka akan bibiyar mata.
Ko tunaninka ka faranta musu.
Ko tunaninka ne ka faranta musu shine rayuwanka, wala Allah ban sani ba, ban yanke maka hukunci ba. Ina ra'ayi jan hankali ne ga matashi ka kiyaye wannan abu. Halaka Da ya mata kowane lokaci za ta iya sa ɗa namiji ka gan shi kamar kowane lokaci yana sha'awa. Yana sha'awa, in ga kai za ka kasance kowane lokaci cikin najasa.
Abin da dai Hamza yake kwatanta mana shine duk matashin da Allah ya hore ma kuɗin aure ko wani abu, ya je ya aure saboda ɗebe ma ainihin wasu hanyoyi na baraka wanda zai kawo ma ainihin matasa ci baya a cikin addini insha Allah. Muna godiya sosai insha Allah.
A kallon da muke muna jira mu ga hannunku mai albarka kun ɗauka kun san kama mana shi a wajen subscribing, kanan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode, ku tura zuwa gaba, hakan yana sa mu nishaɗi. Mun gode da kulawa ɗan Bari Bari TV.